Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari Kashe Arna Duniyar Daka kashi na 7. Hafsa na ganin haka ta fara ƙoƙarin barin garin domin abin na Ibrahim babu sassauci, amma sai dai babu hanyar guduwa. Ga tausayawa Amin da ya addabi zuciyarta, tana tunanin burinta a wannan halin. Akwai tsaro mai tsanani a ɗakin Gimbiya Aisha. Dabara ta yi ta hanyar yi wa ɗaya daga cikin mai gadin magana mai suna Abdullahi, ya ce zai taimake ta ita ma ta gudu, shi ma a daren yau yake shirin guduwa, amma sai dai sun bar Ammi domin akwai tsaro mai tsanani a inda aka kulle ta, wanda ba a fitowa da ita in rana ta fito, sannan a fito da ita in rana ta faɗi, sannan sai a maidar da ita. Dare na yi Abdullahi ya zuba wa 'yan uwanshi abu a drinks. Barci ya ɗauke su. A gurguje ya je ya ƙwanƙwasa wa Hafsa window, ta fito tare da sawa Yarima Muslim nono a baki kar ya tsala ihu. Cikin ikon suka fita gari ta hanyar bin daji, ba ƙaramin baƙar wuya suka sha ba kafin suka kai titi. Wani mota suka gani irin motocin da ake shigo da kaya amma suna ɗaukar mutane. Nan suka tsaya tare da tambayar ina mai motar yayi. Ya ce Najeriya. Ba tare da dogon nazari ba suka shiga. Hafsa da ƙafarta ke ɗiga da jini saboda tafiya da ta yi, ta ciro zinaren a jakar kayanta ta ba wa mai motar domin babu kuɗi a hannunta. Kwana 3 suka yi a hanya domin sai dare motar ke tafiya. In gari ya yi haske su huta. Cikin kwana na ukun suka shiga Najeriya. Mai motar ya ajiye su sannan suka yi tafiyarsu. Yarima Muslim ko zazzaɓi ne ya kama shi sosai sai kuka yake yi. Abdullahi ne ya samo wata akori-kura da za ta shiga Minna. Da ƙyar ya roƙe su suka rage musu hanya. Sai dai a hanya suka samu hatsari mai tsananin gaske. A take direban da sauran mutanen suka mutu. Ita ko Hafsa bugu akai ta daɗe a daji kafin ta buɗe ido. Zare ido ta yi ganin ta a daji ga kanta na zub da jini. Zabura ta yi ta miƙe ta fashe da kuka tare da duba ko'ina tana neman Yarima Muslim amma bata gan shi ba. Zaman dirshan ta yi a ƙasa tare da sakin wani irin kuka tare da kewar ɗanta Abdullahi ya lulluɓe ta. Kamar an ce kalli can, ta hango Yarima kwance babu alamar komai ya same shi. Dariya mai haɗe da kuka ne ya suɓuce mata. Da gudu ta ƙarasa inda yake, ta ɗauke shi tare da rungume shi. Duba gefenta ta yi ta ga gawar su Abdullahi ba tare da tabbatarwa ko ya mutu ba ta bar wajen domin yamma ta fara yi. A titi ta tsaya tana neman taimako amma ba motar da ta tsaya. Ga jiri ya fara ɗibar ta har ta fara karaya da za a taimake su. Cikin ikon Allah wani mota ya tsaya, kallonta mutumin ya yi ya ce ina zuwa? Shiru ta yi tare da fashewa da kuka domin ba ta san inda za ta ce ba. Dattijon ya ce subhanallahu, me ya faru? Cikin kuka take, ka taimake mu ka kai ni inda za ka. Ya ce to ku shigo. Tana shiga ya ce ni sunana Malam Idi, ko za ki iya bani labarinki? Nan Iya ta fara bashi labari daga farko har ƙarshe domin haka kawai ta ji ta yarda da shi. Babu abin da Malam Idi yake yi sai salati domin har ƙwalla ya yi. Tafiya mai tsawo suka yi kafin suka isa garin Lambu da ke ƙauyen Zumbu. Gidan shi ya kai ta, ya tarar da matan shi, labari ya bata tausayi, abin ya matuƙar bata tausayi. Kuma ta ji tausayinsu sosai da sosai. Nan fa aka bata ɗaki a gidan. Dama ɗakuna biyu ne domin Malam Idi bai taɓa haihuwa. Soyayya Malam Idi ke nuna wa Muslim, ya ɗauke shi kamar ɗan shi. A ɓangaren Abdullahi ko ashe bai mutu ba. Wani bawan Allah ne ya taimake shi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya inda Yarima Muslim ke samun kulawa a gun Abba wato Malam Idi. Shekara 5 da zuwan su Hafsa garin Allah ya yi wa matar Malam Idi rasuwa. Bayan wasu watanni guda zargin mutane ya dame su, shi sa suka ɗaura wa junansu aure. Ya sa Malam Idi neman auren Hafsa, ita ma ta amince. Shi ko Muslim sai girma yake kuma Iya ba ta kiran.
Sunansa sai "Ranka ya daɗe", domin gani take laifi ne ta kirawo sunan shi, kuma sosai take girmama shi. Malam Idi ko Ɗan Iya yake kiran shi. Ɗan Iya ya tarar da daru da rikici. Ga shi tun a makarantar shi ya addabi garin Lambu. Bayan shekara 20 da zuwansu garin, Ɗan Iya ya zama saurayi kyakkyawan gaske, sai dai ya takurawa azzaluman garin, babu kamar Maigari domin ya maida shi kamar kakan shi. Domin tun yana laifi ana kai shi gidan Maigari ya hukunta shi, har ya kai ga ko an kira shi bai zuwa, sai dai Maigari ya ce a ɗauko shi. Hakan ma wani lokacin in ya aika bai zuwa. Abba ko ya yi ta faɗa an takura wa yaron shi. Iya ko ta yi ta masifa tana zagin Maigari, shi ko Maigari kaf garin babu wanda yake shakka kamar Malam Idi. Ɗan Iya na da shekara 25 Allah ya yi wa Malam Idi rasuwa, ba ƙaramin taɓa Hafsa mutuwar ya yi ba. Ɗan Iya shi ma haka. Ganin babu mai goya wa Ɗan Iya baya ya sa Maigari fara hukunta shi Ɗan Iya. Sai kuma ya fito da wata sabuwar iskanci, in Maigari ya hukunta shi, in suka haɗu da ɗan shi ya ba shi kashi. Babu abin da Ɗan Iya ya tsana kamar Maigari a aiko gida a kawo shi. Hakan ya sa ya yi wa Maigari barazana da duk randa ya sa aka kawo shi, wallahi sai ya lalata mai 'yarsa Jummalo. Sanin Jummalo tana son shi kuma za ta iya biye mai ya sa Maigari nutsuwa. Sai dai fa Ɗan Iya ya takura shi, ya hana shi mulki yanda yake so, domin da ya ci zarafin wani ko wata zai fuskanci hukunci a gurin Ɗan Iya. Ɗan Iya zai iya kwana da yunwa don wani ya ci abinci, sai dai shi dai ba ya son rashin adalci da wulaƙanta talaka. Ɗan Iya ba ya son yin aiki amma yana son zama miloniya. Secondary school kawai ya yi a ƙauyen nasu. Babu wanda Ɗan Iya ya sa wa ido kamar Maigari da Alhaji Bala, domin abokanai ne, tare suke tauye haƙƙin talakawa, har ya kai mataki da in Maigari ya ji sunan Ɗan Iya sai gaban shi ya faɗi, domin Ɗan Iya ba ya shakkar bin shi har gida ya ci mai mutunci. In ya yi magana ko ya yi yunƙurin korarsu a gari, sai Ɗan Iya ya yi mai barazana. Ga mugun ɗaurin gindi da yake samu gun Iya mai masifar gaske. Ɗan Iya fari ne sol domin fatar mahaifiyar shi ya biyo, ga kyau na haƙiƙa domin kyau har tasu ta yi yawa, ga gayu. Ɗan Iya yana da son kuɗi kuma shi yana sha'awar mace da ta girme shi, ga tsoron mutuwa. Abokansu kenan guda huɗu: Sule, Mudi, Musa, sai dai ya fi kusanci da Sule. Yanzu shekarar shi 25 kuma yana yawan mafarki da wata yarinya da kuma wata mahaukaciya. Wannan kenan. Sauran bayanin kwa ji a nan gaba. Ci gaban labari. A garin Gwandar, Ɗan Iya ya sa mai akori-kura sauka, suka shiga motar Minna. Da misalin ƙarfe 6:30 suka isa Minna. A gurguje aka sauke su. Jakar Ɗan Iya ya buɗe ya ciro wani farar takarda, ya kwashi namba a waya ya fara trying amma bata shiga ba, sai wani cika yake yana batsewa. Shi ko Sule ko kula shi bai yi ba, ya jingina jikin mota. Can anjima ya ce, "Ya dai number bai je ba ne?" Ya ce, "Eh, number Inuwa bai shiga." Sule ya ce, "To ya za a yi yanzu?" Ya ce, "Ban sani ba, bari mu tare abin hawa." Zare ido ya yi ya ce, "Ya kai mu ina?" Ba tare da ya yi magana ba ya fara tafiya, ya tare mashin. Da sauri Sule ya ba shi. Ɗan Iya ya kalli mai mashin ya ce, "Unguwar da ya fi kowanne tsari za ka kai mu, inda akwai shaguna masu ɗinki." Mai mashin ya yi shiru yana tunanin inda ya fi yawan shagunan ɗinki. Can ya ce, "Hawo mu je." Hawa ya yi ko shi ma Sule bai yi musu ba ya hau. Ganin zai tafi ya bar shi ya sa Sule shi ma hawa. Juyowa ya yi ya ce, "Me haka? Kai ma ka tare naka ka hau." Sanin halin shi ya sa Sule sauka ya tare wani aka ja su. Aka sauke su, mai mashin ɗin ya nuna mai wani shagon ɗinki mai shegen kyau. An rubuta Abdullahi Fashion Dressing. Shago ne da sai wane da wane ke kai ɗinki guri domin mai shagon ya iya ɗinki, sai dai akwai jasu.
Ai sai ka canja hali Malam Abdul, domin ka yi babban baƙi. Shiga suka yi ba tare da Ɗan Iya ya yi gaisuwa ba. Ya tunkari wani yaro ya ce, "Kai, ina oganka? Yaronku ya ɗau ɗinki suka kawo." Domin ya gansu sun sha gayu. Da sauri ya kira oga. Oga ya zo. Kallon shi Ɗan Iya ya yi ya ce, "Kai ne mai shagon?" Ya ce, "Ni ne." Ɗan Iya ya ce, "Zuwa muka yi mu koyi aiki. Nawa ne?" Kallon shi Yusuf ya yi ya ce, "Ina iyayenku?" Ɗan Iya ya ce, "Kai, ina ruwanka da iyayenmu? Ka faɗa mana kuɗin kawai." Abdullahi ya ce, 5,000 5,000. Ya ce, "Haɗa mana lissafi za ka ko kake so ko ni kake so in siyo mana kayan ɗinki?" Kallon shi oga ya yi daga sama zuwa ƙasa, amma yaron yana mai kwarjini. Ya ce, 7,000 7,000. Ciro kuɗin Ɗan Iya ya yi ya ba shi 14,000. Tuni oga ya buɗe baki domin yana da mugun son kuɗi.